Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Gani da ɗauke da sirri na neman aure, wanda addu'a ne wanda idan mutum yana da buƙatan zai yi aure kuma sannan bai da yadda zai yi, ma'ana bai da kuɗin aure, wannan sirri zai taimaka sosai ga wanda yake da niyyan yin aure sannan kuma bai da halin yi. Zai ɗauki wannan lokutan yana yin wannan wuridi na wannan sirri na Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana ɗaya daga cikin sirrukan da na alƙawarta zan dinga kawowa ga ‘yan uwa don su ƙaru da wannan sirri na Bismillahir Rahmanir Rahim, wadda aya ne a cikin Alƙur'ani mai girma, musamman ga waɗanda suke karatun Alƙur'ani sun san wannan aya. To, na ga ya dace na kawo wannan sirri don ‘yan uwa su amfana. Wannan sirri yana da ƙarfin gaske, kuma wanda ya yi sa yadda aka tsara shi, insha Allahu zai ga buɗi, zai kuma ga arziki da wadata ta yadda zai samu ya yi aure. Kar ku manta, yana ɗaya daga cikin sirrukan da na ce muku zan kawo na Bismillahir Rahmanir Rahim, wanda a gaba akwai sirruka suma masu amfanarwa wadda zan zo muku da shi, wanda idan mutum yana da wasu buƙatu zai iya amfani da su. Wacce ko mace ne take neman aure, take neman mijin aure, za ta iya amfani da wannan sirruka. Wa'innan sirruka na Bismillahir Rahmanir Rahim da nake kawo su, sirruka ne wanda suka shafi addu'o'i, mafiya yawansu addu'o'i ne ba tare da rubutu ko haɗawa da wasu sirruka masu wahala ba, dukansu masu sauƙi ne. Shi yasa na ga ya dace na kawo shi. To don shi kun san addu'a yana nan ne kamar misalin sa kamar mota ne, akwai wanda ya fi wani gudu, akwai wanda ya fi wani ƙarfi, akwai wanda ya fi wani ɗaukan kaya kuma yayi sauri. To akwai addu'o'i da dama waɗanda malamai suke badawa akan irin waɗannan buƙatu. Ba ina cewa wannan shine sirri na ƙarshe akan wannan buƙata ba, amma wannan buƙatan yana da ƙarfi sosai, wannan sirri na da ƙarfi sosai akan wannan buƙatan. Alhamdulillahi, yau ga ni zan kawo sirri don ‘yan uwa su amfana. Wannan sirri shine ana yin sa ne kwana 40. A cikin wannan kwana 40, bi'iznillahi ta'ala, za a samu yadda ake so, ma'ana za a samu arziki da buɗi da niyyan yin aure, kuma da yardan Allah, Allah zai taimaka a kuma samu abin da ake so. Idan ɗa namiji yana so ya yi aure sannan bai da yadda zai yi, yana son Allah ya hore masa ta yadda zai yi aure, to wannan shine wuridi na farko da ya kamata ya lizimce shi, sannan kuma ya ɗauki wasu lokuta. Akwai keɓantattun lokaci da aka ware na wannan wuridi. Wannan lokaci kuwa shine bayan sallan magariba zai dinga yin wannan wuridi. Zai yi nafila raka'a biyu. Idan yayi nafila raka'a biyu, zai karanta Fatiha, sannan ya karanta Ayatul Kursi ƙafa uku, zai sallame. Bayan ya sallame, zai karanta istighfari ƙafa 10, salatin Annabi ƙafa 10. To wannan shine kullum zai dinga maimaita shi, istighfari ƙafa 10, salatin Annabi ƙafa 10. Sannan zai karanta shi Bismillahir Rahmanir Rahim Zai yi wuridinsa 313. Wannan shi ne. Sannan kuma zai ɗaura da wata aya wacce shi ma zai karanta ta 313. Wannan aya kuwa ita ce: Wa ufawwidul amri ilallahi innallaha basirun bil ibadi. To wannan ayan shi za a maimaita shi sau 313. Wa ufawwidul amri ilallahi innallaha basirun bil ibadi. To wannan ayan shi ne za a maimaita shi 313. Duk wanda yake da niyyar yin aure ya yi wannan wuridi kwana 40, zai samu arziki, zai samu yadda zai yi, zai samu buɗi, zai samu taimako ta ko ta ina da yardan Allah. Kada ku manta ku kasance tare da mu, ku yi subscribing channel ɗinmu. Sirrukan Bismillah yana nan tafe daban-daban. Sa'annan kuma yana da kyau a taimaka ma 'yan uwa waɗanda suke da buƙatar irin wannan sirri, ko ta hanyar yi musu sharing da sauransu. Don kuwa yana da kyau duk abin da ka samu na taimakon kai, ka taimaka wa ɗan uwanka. Taimaka wa ɗan uwa shine tausaya ma ɗan uwa, shine hanyar taimako wadda ba ta kuɗi ba ko ta ƙarfi ba. Wannan za ka yi amfani da hanya ta sharing kamar yadda aka saba a social media, akan yi sharing wasu abubuwa zuwa wasu wurare da 'yan uwa su ƙaru da shi wannan karatu ɗin. Wannan addu'a, addu'a ce mai ƙarfin gaske, kada a yi wasa da shi. Waɗanda suke da niyyar yin aure, musamman a wannan lokutan da ake fama da wasu matsaloli na rayuwa, idan aka tsaya aka yi wannan wuridi, bi'iznillahi ta'ala Allah zai kawo taimakonsa cikin gaggawa cikin al'amarinsa. Don haka ku kasance tare da mu cikin wannan channel namu mai albarka, Fassarar Mafarki da Sirruka. Za a samu taimako sosai game da addu'o'i da fassarori na mafarkai na rayuwa gabaki ɗaya. In Allah ya so ya yarda, har kullum naku Aminu Ismail nake muku fatan alkhairi. Bisalam.